Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Akwai wanda yake bi da shi, akwai wanda yake bi da wanda yake bi da, akwai wanda, to daga kowanne akwai categories ɗin da na ɗauke shi a cikin rayuwata. A cikin duk waɗannan abubuwan da ka faɗa, babu wanda na fi so kamar waƙa. Na fi son waƙa fiye da fim. Idan na ajiye waƙa kuma, na fi son fim. Idan na ajiye fim kuma, na fi son direct. Idan na ajiye, so kowanne na bin kowanne, kuma kowanne da lokacinsa. Ba zan ɗauki fim na farko dai, bana waƙan fina-finai, da haka waƙa baya hana ni yin komai. Lokacin da nake da ra'ayi, ina da studio na cikin gidana, zan shiga in rera waƙar duk wanda nake so. Idan na naɗin sarauta ne, idan na siyasa ne, idan na biki ne, idan kuma na album ɗina ne, duka a cikin gidana nake. Idan haka ina ɗaukar lokacin da na ga ba ni da stress a kaina ko kuma aiki, sai in yi shi. Idan kuma na fita aikin fina-finan, shooting ɗin fim, to ina ajiye komai har sai na ida. Su kuma harkar ambassadorship da nake ciki na MTN, su wannan kira ne kawai. Duk sanda suka kira ni, a cikin contract ɗina na sa musu hannu, zan je ko ina ne. Da haka ko me nake zan dakatar in je in aiwatar musu da abin da suke so ne musu, in dawo. Tunda duk abin da suke bai wuce kwana ɗaya ko awa 5 ma wasu lokutan. To kaji, kowanne da lokacinsa, kuma kowanne na ware masa lokacin yanzu.